Mai rauni a ɗariƙa wanda a rana zai karanta izu. Allah ya suka imani. نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين.
Jama'a mu ce Allahu akbar. Allah ya saka ma Sheikh Muhammad Nasir da alkhairi. Mun ji gwalagwalan ilimi da kuma maganganu waɗanda suke da zurfi kuma a takaitaccen lokaci ƙwarai da gaske. Kuma lallai ya kamata kowa ya buɗe zuciyansa domin akwai abubuwa da yawa da za a ji su a gaba. Yana cikin karatu a Sheikh Abul Fatih Sani Attijani Zakin Faida ya samu isowa wannan guri, wanda shi ma za mu ji daga bakinsa. Duk abin da muke so ɗan uwa su ɗauka daga cikin waɗannan karatuttukan, ba mu da wata manufa ta mu keta alfarman wani ko mu taɓa matsayin wani ko mu taɓa ƙungiyan wani. Burinmu shine mu kara namu, mu tara namu, kowa ya tare abin da yake da shi kuma ya iyar ma abin da yake da shi da hujja da ilimi. Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Yas a cikin littafin Saruhul Adab, wanda ya rubuta littafin Saruhul Adab tun yana ɗan shekara 21 ya rubuta wannan littafi. A ciki yake cewa nasihatu minni ila an assasa ta ne da sunna da alƙur'ani da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ɗariƙa ce ta malamai dama tuntuni. Yanzu masifan al'umman musulmi suke ci, kawai wasu sai su fito su ce ‘yan ɗariƙa ma ba ma musulmi ba ne, wata ran su ce ‘yan ɗariƙa mushrikai ne, wata ran su ce ‘yan ɗariƙa suna ma 'yan ɗariƙa suna ci. Kuma alhali ɗariƙun nan na sufaye shi yana daga cikin abin da ya taka rawa wajen yaɗa addinin musulunci a garbu Ifriqiya. A je a tambayi tarihi, a je a garbu Ifriqiya gaba ɗaya yaɗuwan addinin musulunci, ɗariƙun sufaye suna daga cikin wanda su ne suka jagoranci yaɗa addinin musulunci. Sheikh Usman ibn Fodiyo, wanda sananne ne a duniyar musulunci gabaki ɗaya da kuma jihadinsa a Najeriya, da kuma ba wata ƙungiyar da take fito na fito da shi, ko da tana yi a ɓoye amma a fili ba ta yi. Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙan Ƙadiriya. Ɗan uwansa Abdullahi Gwandu, Muhammadu Bello, a ɗansa ɗan uwansa Abdullahi Gwandu shi ma ba Ƙadire ne. Ɗansa Muhammadu Bello Batijjane ne, wanda har baituka ake ce Sheikh Abdullahi Gwandu yana yi ma Sheikh Umarul Futi, ni'mal ladzi ja'ana min fauta laulahu kada dinu an yafuta, kadal wirdu an yafuta. Kai madalla da wanda ya zo mana daga fota, Umarul Futi. Saboda haka ya kamata mutane su san abin da ke kai ɗin nan babu wani abin da ya fi, ba wani alkhairin da ya kai alkhairin da kake kai na ka yi wazifa, ka yi lazumi, ka yi zikirin juma'a, ka karanta alkur'ani, ka karanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To har yanzu ana tsaka da wannan fitintunu na takfiri waɗanda suke kafirtawa suke shikantawa, sai ga wasu kuma sun kwande ne ma hadisan manzon Allah ba suke yi. Wasu ba abin da suke buri shi kamar safarauci. Suna ihtifazi da ahadinsu ne, kamar yadda Sheikh Nasir da Aziz ba a taba kama su da wuka ko da bindiga, inda akwai abin da laifi ne in an gansu da shi to calbi ne. Wai aka ce wani lokacin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai je buɗe masallacin sa a wani gari, shi kenan sai aka samu makiya Ana ta inkari, ana abu. Yana zuwa ya ga jami'an tsaro da bindigogi an tare shi. Shehi ya fito, me ya faru? Sai ai an ce kar mu barka ka shiga. Akan me? Sai ai an ce in ka shiga ƙarshen ta da a yi fitina. Ya ce to ka taɓa ganin wanda aka zane shi da calbi ya mutu? Ka taɓa ganin wanda aka bige shi da calbi ya mutu? Ai idan me da akwai masu fitina, ku ne masu fitina tunda ku ga ku da bindigogi, amma mu da calbi kuka gan mu, mu sunan mu yan no trouble in Sheikh Tahir Usman Bauchi. To wannan zaman lafiya da kuma yanda muke bin abubuwa a hankali, to kowane mai farauta burinsa ya farauci muridan Shehu Tijjani, burinsa ya kawo hari ya ɗauka. Kuma mu muna da wani abu na tsananin soyayyen manzan Allah, mutum in dai ya zo mana da manzan Allah to kowane irin cuta zai iya mana. Sai ya ziga mu ya ce ai ku masoya annabi ne, ku kaza ne, shikenan ya biya mu. Wannan kuma mun gode ma Allah, wannan kyakkyawan shaida ne. To amma sai aka samu wanda suke ƙaryata hadisan manzan Allah, suke ƙaryata, suke yi ma alƙur'ani wato mummunan fassara da ra'ayinsu da san zuciyarsu. Sannan kuma burinsu shine su farauci muridan Shehu Tijjani. A gefe guda suna ce a'a, ai su yan ɗariƙa mu muna zaman lafiya da su, muna kaza muna kaza. Alhali idan an koma za a je a ji maganganun su yanda suke zagin Shehu Tijjani, suke zagin Shehu Ibrahim ɗin, suke kafirta yan Tijjaniya. Amma yanzu suna ganin tun da ɗan su ya kafu, suna ɗiba suna farauta, sun samu wanda suka share musu fage wajen ta hadisan manzon Allah daga cikin wasu ɗariƙun sufaye. To don haka su yanzu su ma sun nuna a basu su yi ta farauta ta ƙasa ta ƙasa ta ƙasa. To ƴan uwa mu farka, kamar yadda Sheikh ya faɗa mana, ɗariƙa Tijjaniya ɗariƙa ce ta Alƙur'ani, ɗariƙa ce ta hadisan manzon Allah, ɗariƙa ce wanda in kana neman ummatan wasatan, wallahi ba alfahari muke yi ba, shukran la fakran. In kana neman ummatan wasatan, wallahi ka samu muridan Shehu Tijjani, wallahi ka ce sadaka Allahu lazim. Ba su zagi sahabban manzon Allah, ba su wasa da furman manzon Allah, ba su ne ma a gaba wajen girmama manzon Allah, ba su taɓa iyalan manzon Allah, ba su taɓa matan manzon Allah, ba su taɓa alfarman mahaifan Sayyidina Rasulullahi, kuma ba su zagi malaman musulunci. Sun yarda da malaman musulunci, kuma sun yarda da dukkan ɓangarori na madaris na ahlus sunnati wal jama'a. A ɓangaren ilimin hadisi sun yarda da a'imma na hadisi, a ɓangaren qur'ani sun yarda da a'imma na qur'ani, a ɓangaren fiqh sun yarda da a'imma na fiqh, a ɓangaren tazkiyatun nafsi sun yarda da a'imma na tazkiyatun nafsi, a ɓangaren aqida sun yarda da ahlus sunnati wal jama'a da shugabansu ko shugabanninsu Abul Hasan al-Ash'ari da Abul Mansur al-Maturidi. Idan kuma an zo an same su a gida, da a samu suna zaman lafiya, su dai a basu su yi zikirinsu, in ba a hana su zikirinsu ba babu komai. Amma idan ka koma wani gefe da ka samu wasu suna zagin sahabban manzon Allah, wasu suna zagin mahaifan sayyidina Rasulullah, ko suna taɓa alfurman manzon Allah. Kwanan nan aka samu da suka zo suna maganganu marasa daɗi akan manzon Allah, magana mai ɗaga hankali. Mutum ya ce maka wai annabi yana wanka, tunda yana wanka dan haka da akwai datti ne a jikinsa. A uzubillah, a uzubillah. Kuma mutum musulmi yayi wannan magana kuma bai ji komai ba a zuciyarsa. Mutum ya ce maka annabi aka tsefe gashinsa a samu kaza, ya faɗi magana mara wannan manzan Allah, wai sai ya ce wai to da alƙur'ani da manzan Allah waye wani? Wannan wani irin tambaya ne.
Baɗa ne.
Yaya ma za a yi musulmi ma ya fara wai tunanin cewa wai to da alƙur'ani da manzan Allah? Annabi kan ai halittan Allah ne, alƙur'ani sufofin Allah ne. Sai da tuna Aisha an tambaye ta yaya ɗabi'un manzan Allah, ta ce ɗabi'un manzan Allah alƙur'ani ne. In kana son ka ga alƙur'ani yana tafiya, ka kalli annabi Muhammadu. Haka sai da tuna Aisha ta ce yarda bi ridahu wa yaghdabu bi ghadabihi, komai nasa alƙur'ani ne. Alƙur'ani siffofin manzan Allah ne. Wani zai ce ai siffofin Allah ne, to Allah ne ya ba wa manzan Allah wannan siffofin. Duk siffan da ka ɗauko cikin siffofin rahman Ubangiji da kyautayin Ubangiji, da ka samu Allah ya ara wa manzan Allah. Sunan da Allah bai taɓa ara wani bawansa ba shine ismu zati, alami na zati Allah.
Amma duk waɗannan sunayen Allah yakan ara ma bayinsa. Annabi kuma shine kimma na kowane irin sifa na girma da daraja da ɗaukaka. Amma wai mutum ya zo ya ce maka wai da annabi da alkur'ani wa yafi, wannan duka irin tunani wanda zai zare wa mutum ganin girman manzon Allah a zuciyarsa. Amma kaga duk muridan Shehu Tijjani ba za ka same su da wannan tabargazan ba. Zagin malamai ba za ka taɓa samun muridi Shehu Tijjani yana zagin malamai ba. Zagin wani tun daga kan da aka samu wasu suna cewa su ba a turo musu Imamu Malik ba, su ba a turo musu wana ba, su ba a turo musu sahabbai ba.
Rijal wa nahnu rijal.
Hum rijalun wa nahnu rijal, mazaje ne su. Eh, mai Imamu Malik ake faɗan wannan magana, Imamu Daril Hijra, Imamu Daril Hijra, wanda an yi ittifaqi ijma'in malamai babu mazhaban da ta kai mazhaban sa inganci. Amma haka da kaga ana masa karan tsaye da sauransu, da sauran malaman musulunci irin su Alqadi Iyad, irin su manya-manyan malamai al-Imam al-Junayd, al-Sheikh Abdul Qadir al-Jilani. So Ibn Taymiyyah littafin yake da shi akan falalan mazhabin Imam Malik. Manya-manyan malaman musulunci kaga mutum ya zo yana rushe shi, yana zagin su. A ina aka samu wannan? Zaka taba ganin Batijjani yana maka wannan abu? To haka aka dawo har a zo zuwa ga Alƙur'ani da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da ka samu yanzu misali, ai ga babban misali da tafi kowanne fitowa fili. A Najeriya idan aka ce Alƙur'ani aka kira Sheikh Dahiru Usman Bauchi, to sai a ce intaha, sai a ce kawai Fatiha. Sannan a hadisi idan aka ce Maulana Sharif Ibrahim Sale, sai a ce a yi shiru kawai. Ka zaga kasan nan ka duba dukkanin ilimomin da ake karantarwa, da ka samu waɗannan muridan Shehu Tijjani suke karantar da wannan. Saboda haka mu kiranmu da dalilin wannan zaman yanzu yanzu zan mayar wurin Sheikh Abdul Fathi domin mu ji daga gurin sa, dan ni kusan wannan jawabin shine jawabin da zai fito daga guri na, saboda lokaci ya kure. Amma lallai lallai ku sani, mu ɗin nan ba mu tare da duk waɗanda suke taɓa alfarman manzon Allah, ba mu tare da duk wanda suke taɓa alfarman Ahlul Baiti, ba mu tare da duk wanda suke taɓa alfarman sahabban manzon Allah. Sannan waɗannan mutanen da suka bullo 'yan tatsiri wanda suke karan tsaye ma alƙur'ani, mutanen da ba su da aƙida, mutanen da ba su san irin addinin da suke ba, 'yan tatsiri, wallahi da Shehu Tijjani ta yi bisa kai. Gaba ɗaya in aka ɗauko shahadatu Allah ilaha illallah, da ka ga idan da a bisa a ce sai an nemo shahada a haɗa Allah da manzon Allah, babu shi gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani. Dole sai an dawo zuwa ga sunnan manzon Allah. Idan an ce sallah, sallah dai ta zo wa aqimus salata wa atuz zakata sama da guri 60 a cikin Alƙur'ani. Amma sallan nan adadin ruku'unta, adadin sujudanta, sallolin ƙwaya nawa ne, dukkan a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka ji. Ayoyin Alƙur'ani ba su zo sun faɗa mana sallan azahar, la'asar, magariba, isha, ko sun faɗa mana adadin raka'o'i ko yanda ake sujuda da sauransu. Dukka a gurin manzon Allah muka ji, a sallu kamar ra'aytumuni usalli. Haka zakka, zakka yanda ake bada zakka, nisabin zakka, kuɗi he ya kai nawa a ba da a fitar masa da zakka, da sauran waɗannan abubuwan dukka mun ji ne. He ya kai shekara, a'a, akwai guda 40 za a bada ƙwaya ɗaya a nisabin sai sun kai guda kaza, kuɗi sai ya kai kaza, zinare sai ya kai kaza, gonaki, dukka fa wannan mun ji su ne a hadisan manzon Allah. Duk wannan tafasil din babu su, babu wannan kala da zo ya farka maka aya da aka ce ga yanda ake fitar da zakka da za a fitar, ba su sani ba. Aikin hajji, yanda ake aikin hajji, shi kansa mashair din, kwanakin da ake yi a Mina, Muzdalifa, abubuwan da ake yi na ibada da ɗawafi da sauran sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, dukkan hadisan manzon Allah muka ji. Kai hatta ayoyin Alƙur'anin da suka ce da iya ayoyin Qur'ani suka yarda. To Allah da ya ce wasariqu wasariqatu faqtu aydihuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah. Ko Allah ya faɗi nawa ne idan an sace da a yanke hannun mutum? Allah ya faɗi daga ina da a yanke hannun, daga nan ne ko daga nan ko daga nan. Dukkan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka ji. Saboda haka wallahi ɗariƙan Shehu Tijjani ta barranta daga dukkanin wani irin shubuha.
da zai taɓa Alƙur'ani ko sunnan manzon Allah. Mun yarda da dukkanin abubuwan da Ahlus sunna suke kai. Ba mu zagin sahabbai, mun yarda da a'imman fiqh, mun yarda da hadisan manzon Allah, Muwaɗɗa yana gaba, sauran sihahu da sauran sunanu, mun yarda da sauran abubuwan da magabata suke kai, duk muna kan wannan abu. Kuma daga ƙarshe abin da zan faɗa mana shine waɗanda suke daɗa ba ma waɗannan mutanen ƙarfin daman abin da suke yi na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne dai waɗannan mutane da suke da awan sunna kullum. Wallahi ku kuke ba su makami. Ku kun san addinin musulunci a haɗe yake. Idan an ce Ahlus sunnati wal jama'a, duka sufaye suna cikin wannan zaura. Gaba ɗaya ma ƙungiyanku da abin da kuke shekara nawa ne aka fara yi? Gaba ɗaya ba muna kushewa ko muna ce kar ai ba, a'a. Idan ku kun yarda da naku, to ku bar. Yanzu sai an zo an yi rubdugu sai ku ce a'a, 'yan ɗariƙa 'yan uwanku ne, zaure ɗaya kuke, tunda sun yarda da kilafancin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. A gefe guda kuma sai an zo kuma gefe guda ana ƙoƙarin a haɗu, sai ku ce a'a mushrikai ne, a'a kafirai ne, a'a 'yan bid'a ne. Wallahi wani lokacin su da kansu 'yan ɗariƙan suke ganin wanda ba zai taɓa musu waɗannan alfarman ba, sai su ji suna da nutsuwa da shi. Saboda haka a kiran da zan yi daga ƙarshe shine ba mu tare da duk wani wanda yake taɓa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Alƙur'ani mun yi imani da shi, hadisan manzon Allah mun yi imani da su, sahabbai da dukkanin magabata, kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya bar mu akan haka, albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abun magana.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه، صلاة بها تفتح لنا أبواب كل الخيرات. Bayan haka, manyan malamai, al-Imam Sheikh Junaid, Imamul Irfan a wannan zawiya ta Al-Irfan, wannan masallaci, wanda alhamdulillah da na yi tunanin na yi missing ɗin jawabinsa, kuma sai na zo na tarar yanzu ya ƙara bayyanar da abin da wasu gwalagwalan jawabai. Maulana Shehu Muhammadu Nasir, Nasir Sunnatil Muhammadiyya wa Qami'ul Bid'ati Shaytaniyya. Allah ya ƙara maka lafiya, Nasiruddinin Naijiri Albauchawi kuma. Alhamdulillah, na ji daɗi yadda ina zuwa dab na tarar da yana jawabinsa, ya gabatar da jawabai. ‘Yan uwa, kun san Allah Tabaraka wa ta'ala haka yake, inna lillahi nafahat. Allah yana da nafahat da yake buɗewa bayi. Akwai abubuwan da idan Allah ya nufe ka da alkhairi, lokaci ɗaya kawai sai kaga ya buɗe muku wannan abun, ba ku taɓa zaton abin zai faru ba. Jiya muna tare, yawanci yadda kuka gan mun nan aka riƙe, yawanci in mutum baya gidansa ko wajen wasu 'yan shugulgulansa da bige-bigensa, to in Allah ya yarda ka nemi ɗayan ba za ka same mu dai muna tare. To jiya muna tafiya da magriba, ko in ce kafin magriba, mun tsaya muna tattaunawa akan irin halin da al'ummar manzo Allah ma yana ƙoƙarin rushewa, ƙoƙarin ka kai ka tara naka kar ya rushe. Ba gaskiya ba ne? Ya za mu tijjanawa mu tare gida kar ya zama na gida ya rushe, kar a samu matsala, matsalar da wasu suke fuskanta kar mu samu. Wallahi sai Allah ya buɗa mana cewan to babu abin da ya kamata shi idan Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ba muna iddiyayin mu malamai ba ne, mu almajirai ne na yan cancan ƙasa. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala a ɗan abin da ya sanar da mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkan wani wanda Allah ya bashi ilimi ya ɓoye minan nar, Allah zai masa linzamin wuta da wannan ilimin da ya ɓoye wa mutane. To jiya muka tattauna abubuwa da dama suna zuwa suna faruwa. Yan uwa, ku kalli ƙasar nan, musamman in ku kalli duniyar gaba ɗaya, to amma mu yi magana akan ƙasar mu Najeriya, musamman yankin Hausa. Mun shiga cikin wani irin ruɗu da irin wato gurɓacewan tunani na abubuwan da suke zuwa su je su dawo da sunan addini. Ta yadda wani sa'i in kana kallon waɗansu abubuwan ma sai ka ji kamar ma ka fita ka bar ƙasan ka tafi ka yi nesa can ka kama wasu hulɗoɗinka. Wallahi abubuwa sun rikice, ma'aunai an juya su maƙaluban ala ra'as. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, zaka ga ƙarshen zamani an samu waɗanda ba ahalin abu ba suna magana akan abu, musamman abin da ya shafi ilimin addini. Yau a Najeriya ne zaka samu mutum in ka ritsa shi kace cikin yatsunsa guda 10 ya lissafa maka malamansa, bai da shi. Ba zai iya ce maka da wane da wane da wane da wane, ya lissafa maka malamai 10 ya ce waɗannan su ne malamai na ba. A wani zaure da wani zaure, wani gari da wani ƙauye, wani sukuk ka shiga, lungu da saƙo, ina ka je kai karatu? Babu. An koma kawai sai ya zamana an mai da addini ya zamanto kaman ƙungiyan siyasa. Kullun yadda i wasu lambi laila wa laila la tuqirru lahu bizak. An shiga wani irin rudanin ta yanda idan ka fahimci halin ƙasar nan yau, inda shedan zai fito ƙarara kowa ya gan shi yayi kira zuwa ga addininsa, wallahi sai ka samu masu bin shi, sai ka samu masu bin shi. Haka abubuwan suka koma. Zaka koma musamman social media nan tana da alkhairi, amma kuma ta zo ta wani ɓangare ta zamanto fitina, ta yadda zaka dinga ganin mutumin da in ka bashi biro ka ce rubuta sunansa da ajami, baƙaƙen ajami, ba zai iya ba, amma sai hamasa addini shine za a yi magana kuma yi zaki. Sai kuma waɗanda suke da'awan addinin, zaka ga wancan ya ɗauko fa'ili ya mai da shi maf'uli, ya mai da wajen kabar ya koma wajen majruri, duk ga abin nan haka yake tafiya a rikice, ta yadda ya zamana an samu matsaloli ta ɓangare biyu. Matsalan nan da aka samu, wasu da suka fito sai ya zamana an kashe zaurukan ilimi, gurin da ɗalibi yake zuwa ya naɗa ƙafa, saboda karatu da kuke ganin sa akwai albarka a jikinsa. In zaka tara karatun duk duniya, in baka neme shi da albarkansa ba, ba zai taɓa maka amfani ba. Zaka samu sai ya zama maka tsiya, dan duk ilimin ka baka kai shedan ba. Shedan ya yi karatu, malami ne na mala'iku, amma da ya zama na bai da albarka akan rashin ladabi wa Annabi Adamu, mai ina ya kai shi? Ba gashi kullum muna cewa billahi na shaitanir rajim ba? To sai ya zama na karatun zaure an kashe shi. In ka je zauruka, sai waɗanda suka damu da abun su suke zuwa, sai ire-iren gidajen mu, wajajen zaure, nan ne zaka ga ana karatun zaure. Sai aka mai da karatu ya koma masallaci. Ai kullum ka je ka ga wa'azi a masallacin suwa da masallaci ne, wajen wa'azi wannan wajen a ɗan yi maka wa'azi ne, a ɗan shiryar da kai akan waɗansu abubuwa, amma ba gurin neman karatu ba ne. Haka aka mai da abun. Abun takaici sai ya zamana ya kai wa ƙasar nan yanzu masu maganin gargajiya, ba wai muna kushe sana'an kowa ba, Allah ya saka musu da alkhairi, suna amfanar da al'umma Annabi, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Amma sai ka ga mai gargajiya, saboda yadda ya iya baki da zaƙin tallan magani, ya iya abin nan, masu Islamic chemist, wai sai ka ga su ne suke zama akan mimbari suna wa'azi a cikin al'umman Annabi. To ina mu kai kanmu da irin wannan yanayi? Sai sa abubuwa za su yi ta juyewa. To yan uwa, hikiman wannan dawo da hankulan yan uwa da matso da zukatansu da nutsar da su akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su wanda bai ba wani su ba. Ba ni man cewa wata shekara mun je Nijar, ya kai kaman shekara, ya kai yanzu kusan shekara 10 ko ƙasa da haka, mun je Nijar muka haɗu da Sheikh Barhama ɗan Sheikh ɗan Shehun Cota, Sha Bakar Cota radiyallahu anhu. A gidansa muna ziyara, sai yake ba mu labarin taro da aka yi a Maroko. Wannan taron da aka yi a Maroko, abin da yake faɗa, ya ce an zauna an tattauna akan batun ɗurƙu na sufaye da kuma kallon matsalolin da musulmai suke ciki a wannan yanayi, ya za a yi a magance su. Ya ce abin da aka yi ittifaƙi a gurin shine ɗariƙar Tijjaniya ita ce take matsala haƙiƙanin musulunci na wanda ba musulmi ba ma in ya gansu ba zai taɓa jin ƙyamansu ba. Ya ce to a yanzu malamai sai suka tashi, to wani hanya za a bi don nuna wa mutane haƙiƙanin ɗariƙan nan da riƙo da ita da muhimmancinta? To kaga idan wasu a ƙasashe daban suna irin haka, kai da Allah ya saka cikin almajiran Shehu Tijjani ya baka wannan gatan, wani ƙoƙari kai na riƙo da ɗariƙan nan da taimakon al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam da gwada musu daidai da nuna musu kuskure don su guje shi? To wannan shine dalilin himman mu. Kuma wannan karatun da muka yi a nan buɗewa ne, so mun taɓa ne.
Za mu dinga bi in Allah ya ba mu dama, dukkan zawaya za mu dinga bi. Zawuyoyi zawuyoyi, kamar yadda kuka ga sanarwa duk lokaci in ya zo za mu sanar, za mu je nan zawuyan, duk zawuyoyin mu, zawuyoyin shehunan mu ɗin nan. Bayan mun gama da zawuyoyin Bauchi, za mu dinga zuwa garuruwa ta yadda zai zama da cewa nauyin da Allah ya ɗora mana na mu tattaro 'yan uwa mu zauna tare mu miwa kanmu nasiha, mu gaya wa kanmu gaskiya wannan abin ya faru, dan mun aikata wannan abin. Wannan abu na ɗaya kenan 'yan uwa. A gurguje, abu na biyu da nake so zan yi jawabi shine na tarar da Shehu Muhammad Nasir ya yi jawabi, Sheikh Junaid ya yi jawabi. Duk da Shehu Muhammad Nasir da na zo na kalli takardansa ya na ga ya kwashe min abubuwan da na tattaro, duk ya ɗebe ya yi bayani a kai. To amma ala ayyi halin yan uwa ku sani yadda Sheikh Junaid ya ja wancan baitin na Shehu Ibrahim na cikin Ruhul Adabi, ina son in komar da mu yadda aka ce alaƙan almajiran Shehu Tijjani da Alƙur'ani, da alaƙan almajiran Shehu Tijjani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kan in kana neman waɗanda fuka-fukinsu na dama Alƙur'ani, fuka-fukinsu na hagu sunnar manzon Allah, to mu ne. Ka tambayi Alƙur'anin da sunnan suna da baki za su gaya maka mu masu san su ne, masu bin su ne. Eh, ba na dawa ba wallahi. Wallahi. Wannan ya ishe ku ishara. Shehu Muhammad Nasir ya ba mu misalai da zawayan mu. Yanzu akwai, kun san akwai zawiyar da a Najeriya zawiyar Shehu Tijjani ne yanzu. In ka rantse kace a yanzu ana karanta Alƙur'ani ba za ka yi kafara ba. In ka rantse kace ba a taɓa minti ɗaya ba a karanta Alƙur'ani ba sama da shekara 40 ba za ka yi kafara ba. Minti ɗaya. Minti ɗaya ka rantse kuma wallahi ba ka yi kafara ba. Gidan Maulana Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu. In kun je akwai waɗanda suna nan gidaje ne aka yi su na hubusi suna kewaye da shi. Duk sakan ba sakan da ba a karanta Alƙur'ani. Kawai an sa wannan abin sama da shekara 40 baya yankewa, karatu ake yi kawai kullum. In ka tafi zawiya Gusau yau ka zo ana magana a ai wasu ana sun iya karanta, suna da tajwidi, suna kaza, sun iya kaza. Tafi zawiya Gusau yanzu babban alƙalin da ya shige alƙalin local government, alƙalin state, alƙalin ƙasa, ya je na duniyan ya ƙure ya dawo ya zauna, ba shi ne Malam Sadiq ba? Bari Sadiq yana ne yana zawiya Gusau. Ku je ku ga yadda ake karanta Alƙur'ani. Ana karanta, na rantse da zatin Allah ba lallai ka samu yadda ake karanta Qur'ani a waɗannan zawiyoyin ana karanta su a garin Makka ba, wallahi. Da gaske nake gaya muku. Ba lallai ka samu ana karanta. Kaga dai Makka nan ne aka saukar da Alƙur'ani ko da Madina ko to abun mamaki yaushe ma za ka samu, saboda abin da zai baka mamaki yanzu ga mu mun je Makka nan kwanan nan ma muka dawo, ga 'yan uwana a gaban su muka je muka ga a masallacin Makka da masallacin Madina. In ka fito ta bayan masallacin Madina aka je ka tarar da yara bayan isha'i suna ƙwallo. Masjidul Gumama ko Gamama?
Ba Gumama ba.
Eh, shi din ne ai masallacin sa ne. Masjidul Gamama. An gane, wallahi zaka je ka gansu suna ta banka sigari. Gafa Annabi Muhammadu. Ba ruwansu suna banka sigari. Ba ni man cewa wata umaran azumi da muka yi, mun fito daga masallacin Kaaba, muna fitowa wani tsoho an sha ruwa kawai na ga ya kunna sigari, da na rare shi na buge sigarin, dan sanda ya kama dariya. To wannan ba za ka taɓa zuwa ka gan shi a ƙofar wata zawiya na Shehu Tijjani ana shan sigari ba. Babu inda akwai, muna challenging, kawo mana ƙofar wata zawiya a ce ga wani majalisi wasu sun zauna suna banka sigari ko suna shan, babu. Saboda me? Wannan wani lamari ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗe shi. Dan manzo wanda annabi ya faɗa kai yana cewa bada addinu ghariban wa sayudu ghariban kama bada duba lil ghurabai. To haka almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana wannan arziki na riko da Alqur'ani. To a nan gurin Maulana Shehu Muhammad Nasir ya kawo magana na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan magana aka rauka layi afwan zan ba ku barin karasa wannan sai ku yi, zan karanta wannan maganar taka. Okay, na'am. Eh, to insha Allah wanda zaka ga abun mamaki shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yace lana qa'idatun wahida, wanda Shehu Muhammad Nasir ya karanta, ina daɗa maimaitawa dan magana tana da muhimmanci. Mu Tijjana zaka hukunta mu, hukunta mu da abin da muke faɗa. Lana qa'idatun wahida, muna da ƙa'ida guda ɗaya, duk batijjani akan ta yake. Alaiha tubna jami'ul usuli, Akan wannan ka'idar guda ɗaya ji Shehu Tijjani ake gina dukkan asula. Annahu la hukuma illa billahi wa rasulihi. Ba wani wanda ya isa ya hukunci akan wani abu daga Allah sai Annabi Muhammadu. Wala ibrata fil hukmi illa bi qaulillahi wa qauli rasulihi. Duk wani hukunci da zaka kawo ba ma lura da shi mu Tijjanawa sai mun ji me Allah ya ce, sai mun ji me manzon Allah ya ce. Wa kullu qaulin li alimin, duk wani magana na wani babban malami, la masnada lahu min alqur'ani, wanda bai da majingina daga alqur'ani, wala min qauli rasulillahi, bai da majingina daga faɗin manzon Allah, fa huwa batilun. Wannan hukuncin ya zama tobataccen hukunci. To daga nan zaka gane fuka-fukan mu guda nawa ne: alkitabu was sunna. Sannan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ce idza sami'tum anni shay'an, idan kun ji wani magana aka ce daga gare ni wannan magana yake, Shehu Tijjani ya ce fazinuhu bi mizani shari'i, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Wanne ne ma'auni na shari'a? Alqur'ani da sunnan manzo Allah. Fa ma wafaqa, in yayi daidai da alqur'ani da sunnan manzo Allah, fa khuzuhu, ku karɓa. Wa ma khalafa, in ya saba da alqur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faturukuhu, ku rabu da shi, faturuduhu, ku kore shi. An gane? Eh, duka ku jefar da shi, in ji Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To yan uwa, idan wannan shine fahimtar mu wanda Shehu Ibrahim yana faɗa, yana cewa kun san kowane waliyi da irin karamar da Allah ya bashi, amma Maulana Shehu Ibrahim ya ce faltaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Allah ka mai da haddan alqur'ani ya zamanto shine babban karama na. Kowane waliyi da karamansa, to Allah ka sa alqur'ani ne haddansa ya zamanto shine karama na. Dan haka zaka ga ƴaƴan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ga sanan dukkan su mahaddata alqur'ani. Kai duk zawiyoyin nan namu in ka je kaf, in ka ɗauke su gaba ɗaya waɗannan zawiyoyin, ba zawiyar da zaka je baka samu ƴaƴan wajen mahaddata alqur'ani ba ne. Ya ishe ku abun mamaki, wanda yake son ya tabbatar da alaƙar mu da alqur'ani, ka tafi duk masallacin da ake wazifa, in ka je sai ka samu at least ba a karanta qur'ani ba a ranan. Wannan izu biyu da Shehu Tijjani ya ce ayi da Shehu Ibrahim ba a yanke su, wannan izu biyu ko masallacin nan na san kullun yayi aka kalla haka ne?
Insha Allah.
Kullun sai yayi. Sannan kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu daga cikin abin da ya faɗa sharaɗin muridinsa, ya ce in baka iya karanta izu biyu a rana, izu biyu, Shehu Tijjani ya ce aje min carbi na kai gaba, kai ba na ba ne, kai rago ne, in ji Shehu Tijjani. To ya rage maka ka tambayi kanka izu 10 kake ko izu 2? Duk da ya kamata mu tambayi kanmu mu gyara. To don haka yan uwa, wata magana da maulanmu sahibul waqti wa sa'adatul anami Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, yana cewa rabbi habli hadhal kitaba, ya Allah ka bani wannan littafin, wa habli sirrahu, ka bani sirrin wannan littafin, izmali siwahu mu'inu, saboda bani da wani mai taimako na bayan alqur'ani. Alqur'ani shine mai taimako na akan komai, shi nake kallo in yi cinikayya, shi nake kallo in sa a gabana, da shi nake kallo nake zama da iyalaina, da shi nake kallo nake zama da sahabbaina, da alqur'ani. A wani guri Shehu Ibrahim ya ce alaihi salatullahi summa salamu, amincin Allah da salatinsa su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, samiri kitabullahi fil laili taliya, abin da nake hira da shi da daddare ko yaushe nake karanta shi kitabullahi alqur'ani. Alqur'ani wannan shi ne alaƙar mu da alqur'ani. In ka zo wajen sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa wa ya'alu biyat tauhidu, Allah ina roƙonka tauhidi ya tsaya da kafafunsa ta sanadiya na. Damuwan Shehu Ibrahim daga tauhidi, ba kawai yan kamfen da tauhidi ba. Yau tauhidi tauhidi da ka zo ka ce to malam me tauhidin? Ka yadda Allah yana da hannaye? A'a, wannan ai iskanci ne, wannan ba tauhidi ba ne. To shi Shehu Ibrahim tauhidi malam na tsarkake Allah, wa ya alu biyat tauhidu, tauhidi ya ɗaukaka da ni, was sunnatin lati, sunnar manzo Allah ita ma ta ɗaukaka da ni, allati afa hartifa'ul jahili, wanda yawan jahilcin mutane yanzu yana nema ya goge sunnar annabi. To a nan ne za mu shigo batun karatun mu gaba na biyu. Shehu Ibrahim ya ce jahilcin mutane yana neman ya goge sunnan annabi fi sirri wan najwa, wanda yake a fili da ɓoye mutane suna son su guji sunnar annabi. Kana almajirin Shehu Tijjani, kana almajirin Shehu Ibrahim, ga Shehu Tijjani ya gaya maka ya ce a mazaunin mu Tijjanawa lana qa'idatu, muna da wata ƙa'ida mai girma, alaiha tubna jami'ul usuli, akan ta ake gina dukkan ƙa'idoji, alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. To kana batijjani, menene ya kai ka cikin cewa yan ba ruwanmu da tafiyar sunnar Manzon Allah?
Me ya kai ka? Dole ka tambayi kanka. Ga Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, yana cewa, yana anan kuma yana cewa amil kaffu min turbin tubidu aramraman. Yace Allah yace shin zan gaya muku mu'jizar da ta fito daga wani tafin da wannan tafin ya ɗibi ƙasa, rundunar yaƙi gaba ɗaya ya jefe su da ita suka makance wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Yace ko kuma in muku bayani akan girman mu'jizar annabi, amis sunnatil gharra'u wanda tasta'silul ahwa, sunnar annabi wacce take faratas, wacce ita ce take koran dukkan bata, take koran dukkan bid'a, take koran dukkan shirka, sunnar annabi Muhammad. Almajirin Shehu Ibrahim, ka ji wannan da kyau. A wani guri Maulan mu Shehu Ibrahim ya ce alaihi salatullahi summa salamu, amincin Allah da salatin Allah su tabbata wa manzon Allah, ala sunnatil baida ila ata'assaf, akan sunnar manzon Allah bana ja baya, bana kokonto, bana nadama, ko yaushe ka gani ina tare da sunnar manzon Allah. A wani guri Shehu Ibrahim ya ce halid dinu ghairu dhikri was sunnati allati anil Mustafa sahat fatilka dawa'i. Me addini in ba alqur'ani ba? Me addini in ba sunnar manzon Allah sahat allati sahat, wacce ta inganta, in ji Maulan Musho Ibrahim, anil Mustafa, daga manzo Allah. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yace fatilka dawa'i, to ni wannan shine dawa'i na, sannan magani na. Maulan Musho Ibrahim yace a ya rabba Jibril al-amin fasabbitan, ya ubangijin Jibrilu ka tabbatar da, fasabbitan Allah ka tabbatar da ni ala sunnatil hadi, akan sunnar manzon Allah, ko ka tabbatar da quluba ula'i, zukatan halittunka akan sunnar manzon Allah. A wani guri Shehu Ibrahim yace a baina siwa tauhidi, duk wani abin da ba tauhidi ba mun guje shi, mun ƙi shi. Wasu sunnatin lati, mun ƙi wani abin da ba sunna ba, anil Mustafa turwa wa an sabihi turwa, duk sunnar da ba daga annabi ta zo ba, ba daga sabon annabi ba, a bainaha mun ƙi ta, inji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sannan gashi a wani ƙarshe daga ƙarshe yana cewa raja'i raf'uddini, burina shine in ɗaukaka tutan addini, wasu sunnatin lati tajahala hal aqwamu fi kulli qaryati, in daga sunnan nan da mutane suka jahilce ta akan kowace alƙarya. Almajirin Shehu Ibrahim, baka da uzuri akan wasa da sunnar manzo Allah. Maganar da muke so mu yi anan yan uwa shine, a kun ga wannan hidima na su yan Qur'aniyun da suka taso kwanan nan suke ta magana. A muna son mu nuna wani abu. Wasu sun yi ta magana kwanaki cewa yan Qur'aniyun an yi kaza, ba a sa baki a bakin su a cikin hidimansu kaza da sauransu. Wanda idan da za a yi mana adalci, ga shi Muhammadu Nasir gashi a zaune anan, muƙabalarsa da yayi da su ai muƙabala ce shahararriya, sananniya, kuma kowa ya ji yanda abin ya kaya. Wanda in ka duba ma, in kana jin abin, waɗanda suke yin comment ma ba ma 'yan ɗariƙa ba ne, suna jin daɗi saboda me? Suna ganin cewa an ba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. To abin da yake akwai, in za mu yi magana kan Qur'aniyun kullum da yasa muke ba ma son mu yi magana wai dan wasu suna son mu yi magana, la. In ka ji mun yi magana akan yan Qur'aniyun, ba mu yi magana dan kai ba ko dan mu gamsar da kai, kai ma muna damba da kai, kai ma muna damba da kai. Kuma a itikadin mu ma kai ka jawo yan Qur'aniyun din ba salafi, kai ma muna damba da kai. In ka ga mun yi magana akan yan Qur'aniyun, mun yi magana ne akan su bisa fahimtar mu na cewa abin da suke kai ba daidai bane. A nan nake so zan isar da sako. An san muna da hannu biyu, muna da fire for fire, sannan kuma muna da sanyi for sanyi, duka dai akwai. So
Waye fire for fire, waye sanyi?
Ga fire for fire, ga sanyi for sanyi. An gane? To saƙon da nake so zai isar wallahi zuwa gare su da sauransu duka su ji. A abin da yake faruwa, wannan wayo ne da kuma raina mana wayo mu Tijjanawa. Lokacin da mutum zai zo sai ya kalli ku, kalla mutum ne kuna tsaye, sai ya kalle ka, sai ya kalli babanka, sai ya ce babanka mutumin banza ne, babanka ba dattijan arziki bane. In ya zo sai ya ce a'a, ai kai dan sa, ai dan mutumin kirki ne, kai muna tare. An yi wannan, bai raina ka ba? Bai raina ka ba? To babu shakka yadda kuke faɗa 'yan ɗariƙa suna son zaman lafiya. Sheikh Junaidu ya faɗa, Sheikh Nasiru ya faɗa, da gaske ne muna son zaman lafiya, ba ma son rikici da kowa. Kuma mu muna da itikadin a samu hurriyatu dini wal fikri wa hurriyatu ta'bir, duk muna son a samu wannan yancin addini, yancin tunani, yancin faɗan albarkacin baki, da sharaɗin in ba zai soki wani ba, in ba zai soki aƙidan wani ba, in ba zai soki sunnar manzon Allah ba, In ba zai taɓa mana manzon Allah ba.
Ba zai taɓa mana manzo.
Ni abin da nake fahimta yau, inda mutanen nan kun zo kun yi magana akan Qur'ani, kuka ce ku Qur'ani kuka yadda da shi, ba ku yadda da sunnar manzo Allah ba. Tunda ba ku yadda da ita ba, ai ba hikiman magana akan ta ko? Sai ku batta a gefe. Sai ku ɗauko Ƙur'ani, sai ku yi ta magana akan Ƙur'ani, ga fassaransa, ga komai ya ce da sauransu, ku ci gaba. Amma misali, dan baka yadda da sunnar manzo Allah ba, sai ka zo kai suka akan ta, sai ka ce kana son zaman lafiya. Ni ina ganin wannan ba daidai bane. Sannan kuma sukan wani iri, ko da baka yadda da sunnar manzon Allah ba, akwai abin da malaman larabci suke cewa annaqdu zati da annaqdul mawdu'i. Akwai annaqdu zati. Misali, kai ne muna saɓani da kai, in nazo sai in kalle ka in ce maka wawa kaza, in zage ka, in zagi sifanka, wannan na maka raddi, zatin ka ne na kadi. Amma maudu'in da yake tsakanin mu ni da kai fa, ai ban tattauna komai ba. To abin da muke so da ku, inda da hali, muna burin ku yi annaqdul mawdu'i ba annaqdul zati ba. Annaqdul zati yana faruwa in ka zo ka ce Imamul Bukhari maƙaryaci ne, wannan annaqdul zati kake, ba annaqdul mawdu'i kake yi ba. Ka zagi Muslim, ka zagi sauran malaman hadisi, ka zagi dukkan wanda zaka zaga daga cikin manya, wannan kana huce haushi akan wani abu ne, amma duk wanda ya ji ka ya san ba karatu kake yi ba. Amma in zaka yi annaqdul mawdu'i, ka faɗi manhajiyarka, to anan kan za a take maka gudu. Dan domin duk abin da yake wahalar da mu a yau ba wani abu bane. Duk wanda zai fito da batansa, in ka zo da batanka mun ji, faɗi manhajinka. Me manhajinka? Akan wani manhaji kake? Me manhajinka? Akan wani usulubi kake? Akan wani tsari? Yanzu bari ba ku wani misali. Ni kullum ina tambayan kaina wannan abin, zai iya yiwa a tambayan nayi kuskure, zai iya yiwa a tambayan nayi kuskure. Yan qur'aniyun, kun ce za ku bi Qur'ani. Allah tabaraka ta'ala cikin Alqur'ani ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Annabi, mun turo ka kafatan linnasi, duk mutane. Sai yasa manzo Allah ya ce an turo ni ilal ahmari wal aswad, wa da jajaye da farare, duk manzon Allah an turo shi gurin su. Haka ne ko? Sannan Allah tabaraka ta'ala a ciki sai ya gaya mana cewa wannan alqur'ani, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da alqur'anin nan balarabi ne. Manzon Allah a zamaninsa, tambayar da muke yi, yayi mu'amala da mutanen da ba Larabawa ba ko bai yi mu'amala da su ba? Yayi. Kun ga akwai Najashi. Najashi dan Afirka ne, ba balarabi bane. Manzon Allah yayi mu'amala da Kisra, dan Farisa ne, ba balarabi bane. Manzon Allah yayi mu'amala da irin su Hiraql, bature ne, dan Europe ne, ba balarabe bane. Manzon Allah yayi mu'amala da irin su Muqawqis, a lokacin Muqawqis ba balarabe bane. Intabihu. Amma da manzon Allah ya tashi zai isar musu da saƙon Allah, da wani yare ya isar musu? Ya isar musu da larabci ne ko ya isar musu da yaren larabci? Ya isar musu da yaren su ne ko da yaren larabci? Za ku ga manzon Allah ya isar musu da yaren larabci ne. Za ka ji ya ce ila Kisra, manzon Allah sai ce azimul furs, ila Hiraql azimur rum, ila Najashi, duka manzon Allah da larabci ya rubuta musu. To tambaya shine, tunda kai a da'awarka alqur'ani ka yadda da shi kuma kake kira a kai, wa ya baka ikon ka yi magana da Hausan da kake isarwa da yaren Allah da shi? In ka zo ka zauna za ka yi magana akan alqur'ani, abinda mu muke expecting ɗinka, in ka zo alaran ba ya ja ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, kai ma me za ka ce? Alhamdulillahi rabbil alamin, ka shige. Amma kana fassarawa da Hausa, annabi bai fassara da Hausa ba. Kuma annabi an turo shi zuwa wajen Hausawa, zuwa wajen Yarabawa, zuwa wajen Inyamurai, shi bai yi da Hausa ba, kai me sa kai? Tambaya na ɗaya. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ɗauko za ka yi bayani, kai waye baka wannan bayanin? Bayanin annabi fa ka ce a bai bai yi ba, kai kuma da ka zo za ka fassara alhamdulillahi, a ina ka samu wannan bayanin? Wani lokaci ma ka ji an ce malaman larabci sun ce kaza. A ina ka samu wannan? A ina ka samu wannan? Dole muna tambaya wanda ya zo zai fassara alqur'ani. In muna son ku yadda, mu yadda da da'awanku, to ku dinga karanta mana alqur'ani shi kadai. In kun karanta alqur'ani shi kadai, sai ku tashi, an yi tilawa shi kenan, a tashi a watsi. Amma daga ka fassara, annabi bai fassara da Hausa ba, kuma an turo shi gurin Hausawa, ko da larabci kai bayani, to sai mu tambaye ka, ba ka daman yi bayani, annabi kuma bai da daman yi bayani. Wannan dole muna buƙata an sa kai. To muna kira dan Allah da sigar nasiha, wallahi yadda kuka ce kuna ganin girman yan ɗariƙa masoya annabi ne, masu girmama iyayen annabi, mun gode, shaida mai kyau. To dan girman Allah, idan za a yi naƙadi, a yi annaqdul mawdu'i ba annaqdul zati ba. In za ka yi annaqdul mawdu'i na kan an take ma burki, za a kure ka. Amma annaqdul zati ne, Imam Bukhari ƙarya yake, ya rawaito ai kafin ka an yi irin su Mr. Suwaye, su Turawa suna nan, almustashriquna duk sun yi sun gama.
Wanda su sun yi ma abin hidiman da za ka iya cewa ma ɗaiɗaiku ne a cikin musulunci suka yi wa musulunci irin wannan aiki akan hadisan annabi. Suka yi kuma aka danne su, aka tafi aka bar su. Sannan nasiha da zan muku, na rantse da Allah bisa tajriba, ku kalli abubuwan da yake faruwa. Ina rantse muku da zatin Allah, duk wanda yake haurawa kan irin waɗannan hadisan annabi kai tsaye da irin waɗannan bayin Allah da suka yi wa musulunci hidima, in kana da saɓani da su, Imam Bukhari ya rawaito kaza, a nan Imam Bukhari Allah ya ƙara masa yadda Allah ya kaza, ka faɗi naƙadin abin da zaka yi ka shige, amma taɓa zatin su Allah mutum yana mutuwa ba imani. Kuma ba a taɓa da wata da'awa irin wannan wanda ta dawwama ba ka game wannan da'awan ya ƙare lafiya, wallahi ba a taɓa yi ba.
Shekara dubu nawa aka rubuta?
Shekara dubu nawa. Kuma wallahi muna nan tare da ku, ba muna wa kowa fatan tsiya ba, ba muna wa fatan kowa ya mutu ba imani ba, amma wallahi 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 tallahi billahi duk mai irin wannan baya mutuwa da imani, baya gamawa lafiya. Iyaka wa iyaka kana almajirin Shehu Tijjani ka shiga kawai kan manya ka kunduma ashar aza. Yanzu an zo ana magana kwanan nan, abin da zai baku mamaki na irin abin da ta nan ne maganar da zan rufe da ita yi mun afuwa. Yan izala muke jawo hankalinsu da salafawa, ku gane akwai ciwon da ku kuke zuwa ku haifar da shi daga baya ya zaman to masifa wa mutane. Yanzu Sheikh Junaid ya yi bayanin wani, aka nuno wani matashi yana zaune kawai sai ya ce wai yanzu idan an ce wane fa akwai datti a jikinsa, wannan maganan ma sai ta zama tashin hankali. Shugaba fa, annabi fa, wai an ce akwai datti a jikinsa, wai wannan maganan ma sai ta zamo tashin hankali. Saboda me? Ai gashi yana wanka, wanka kuma me amfanin sa? Datti ake wankewa, datti ake wanke, haka ya faɗa. To yanzu wannan in ka bar shi sai ya je ya rarumo wani asari ko wani abu sai ya kawo sai ya maka, sai ya ce ai ga hujja na, kamar yadda wancan mai batun kwarkwata ya kawo. To dan girman Allah ya tambaya shine lokacin da ka rarumo irin wannan maganan ka kawo, ko ka kawo batun kwarkwata ka jingina annabi ko batun iyayen annabi, tsakaninku da Allah da in ƙaryata wanda ya rawaito kwarkwatan in ma ya rawaito, da in ƙaryata wanda ya rawaito jikin shugaba astaghfirullah akwai datti in ma ya rawaito, da kuma ya zamana cewa na riƙe manzon Allah, wanne zan yi? Annabi zan riƙe, zan ƙaryata waɗancan. To wa ya jawo aka ƙaryata annabi? Kai da ka kawo wannan magana da mummunan fassara da gurgun fassara. Kuma wanda yake faɗan annabin nan wai cewa da na kalle shi sai na ga fiskarsa gaba ɗaya ba basilin, yanda ka san ɗan fashi gaba ɗaya, wallahi tallahi gaba ɗaya fiskarsa ba ta karɓan basilin, yanda ka ga sifan ɗan fashi, wai shi yake ga annaba ka. Irin wannan abubuwan izala ku gane ku kuke jawowa, ku kuke jawowa mutane su ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba yanda za a yi, ba wani muminin da zai yadda kawai ka zo ka ce in Allah yadda ina addu'an Allah Ubangiji ya tsumbula ni aljanna ni da babana da mamana, sai ka ja hadisi kuma mahaifan shugaba sai ka kai su wani guri ba aljanna ba. Da in yadda sai ba ni mancewa wani ya kawo, ku duba dai jalala irin na al-Imam an-Nawawi, kun ga shi ma yana da wannan ra'ayi, sai wani ya kawo rubutun ai ga al-Imam an-Nawawi ya ce akan Sayyidatuna Amina da Sayyidatuna Abdullahi. Sai na ce Allah ya gafarta wa al-Imam an-Nawawi, amma ƙarya ne ba ma tare da kai. Sai wani ya sauka ƙasa sai ya ce al-mislun Nawawi taqulu hadha, yanzu wa Imam an-Nawawi kake faɗan haka? Ba ta jane ne. Sai na ce to kuma shi Nawawi wa irin Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina yake faɗan haka? Wallahi da kansa sai ya dawo da yake imani a zuciyarsa sai ya ce Allahu akbar, ya ce yayi kuskure, ni ma bana tare da shi a gurin. To kar ku jawo a dinga ku dinga yi wa manzo Allah ya faɗa a hadisi, sai da ya faɗa a hadisin Ibn Abbas, duk sun faɗa cewan khatibun nas ala qadri uqulihim, ku yi wa mutane magana gwargwadon hankalinsu. A turiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu, kuna so a ƙaryata Allah ƙaryata annabi ne? Ba ali ka zo kana cewa annabi jikinsa da kwarkwata, ko annabi jikinsa da datti, ko iyayensa suna, ko annabi bai da kaza bai, duk abin da aka kawo na girman manzo Allah sai kun rushe. Kuma yanzu zaka gane uzurin da suke iya bawa kansu ba sa iya ba annabi haka. Yau misali ɗaya muke bayarwa, kwanan nan na yi magana akan wani Sheikh Junaid ne ya turo min bidiyon, na kalla na yi mamaki. Ɗaya daga cikin malamansu ya fito yana maganan cewa wallahi hoto an liƙe shi kowanne iri haramun ne, mala'iku ba sa shiga. Yalla tafaddal mun sallama. Kawai sai aka nuno malam kuma gashi nan da katon hotonsa a baya yana lacca. To me amfani irin wannan?
Da bana dai.
Da bana ma katon postan sa ayi. Malaman su duk gashi suna hoto. Ku lura manzon Allah a hadisi karara ya ce la'anallahu almusawwirina.
Kullu musawwirin finnari, manzo Allah ya ce duk mai hoto yana wuta. Ga fa hadisin karara, wannan hadisin ya fi bayyana akan hadisin iyayen manzon Allah. Amma salafiya duka kun juyar da wannan hadisin saboda kuna so ku yi bidiyo hoto ne, kuna so ku dinga hoto, kuka kawar da kai akan wannan hadisin. Amma kun ki ku yi wa iyayen annabi alfarma saboda Allah. Kun ki ku yi wa iyayen annabi alfarma. Da haka idan da da'awar da take haifar da qur'aniyun, take samar da qur'aniyun, wallahi da'awar ku ce. Da'awar ku ce, kuma ba masu ƙarfafan qur'aniyun na irin yau. In dai za a yaƙe su so 100, za ka fito ka ce iyayen annabi suna guri kaza, wallahi tallahi sun gama da kai, sun yaƙe ka. Sai yasa na kalli shi malam Masussuka, muna ma addu'a wallahi tallahi har ga zuciya na kullum Allah ya shirye ka, Allah ya mana da mu da kai duka, Allah ya mana gudunmawan shirya.
Allah ya shirye shi.
Yana magana ya ce shi fa bai taɓa damuwa ko ƙyas a zuciyarsa ya gane wai da ɗan izala da ɗan ɗariƙa sun yi sulhu ba, ya ce wallahi baccin sa yake. Yace saboda ya san daga an motsa gaba ɗan izala yana cewa iyayen annabi suna guri kaza, ya ce maja ta wargaje, yan ɗariƙa su ce ba su yadda ba. Kuma gaskiyansa ne, gaskiyansa ne. To dan Allah batijja ne ka tsaya, mu alhamdulillah ku ji, mu ɗabi'una ya ghalibu kulla ɗabi'in. Eh, mu stamp ɗinmu yana sama da stamp ɗin kowa. Eh, wala ya ghalibu kullu ɗabi'in ala ɗabi'ina, ba wani stamp da zai iya yin kan namu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wadata mu da komai. Shehu Tijjani, Shehu ko Shehu Nasir ne ko Shehu Tijjani da an yi magana. Ka taɓa ganin batijjani mai kyastuwa na rashin ganin girman annabi ƙwaya ɗaya? Kun taɓa gani? Duk darajar manzon Allah ka faɗa, in dai baka ce wa annabi Allah ba, ka kawo wata daraja ta annabi ƙwaya ɗaya da muka taɓa musu. In akwai a kawo, muna challenging daraja ta annabi guda ɗaya wanda wannan shehunanmu ne ka yadda ka ce wai gashi a littattafan Tijjaniya annabi mun yadda bai kai wannan darajar ba, in dai ba Allah ka ce wa annabi ba ka kawo. Ka taɓa ganin batijjani mai zagin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Iyalan gidan manzon Allah son su a cikin jinin mu yake. Ka taɓa ganin batijjani mai zagin sahabban manzon Allah? Ka taɓa ganin batijjani mai inkarin hujjiyar sunnar Manzon Allah? To alhamdulillah Allah ya mana komai. Dan haka muke faɗa sunan mu Tijjanawa. Mu ba 'yan shi'a ba ne, mu ba 'yan salafiya ba ne, wannan kan har abada. Mu ba Qur'aniyuna ba ne, mu ba 'yan kowa ba ne. Da haka kuka zama almajiran annabi. Shehu Tijjani ya gaya mana, kuma mun yadda ya ce qul li ashabika ashabuka ashabi, almajiranka almajiraina ne. Dan haka mu masu tafiya ne akan wannan tsarin. Mun yadda da Qur'ani, mun yadda da sunnar Manzon Allah, mun yadda da dukkan bayin Allah waliyai na gaskiya. Rabbi inni saddaqtu kullu waliyin, duk waliyai mun yadda da su. Amma fa masharabin mu Shehu Tijjani, amma masharabin mu Shehu Tijjani. Sai ta ko ziyara na istimdadi ba ma kai wa waliyi duk girman sa. Waliyi in ba sahabi ba ne kowaye shi ba ma kai masa ziyara. Eh, in dai ba sahabin annabi ba ne.
Ziyaran madadi.
Ziyaran madadi, Allah ya saka da alkhairi, ziyaran madadi. Amma ziyara na dan uwa musulmi muna zuwa makabartu ma wannan ne duka mu yi addu'a da sauransu. Amma ziyaratul istimdadi, wai neman ka yi min wani madadi, ina da Shehu Tijjani ya wadace. Da ka yan uwa, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya tsayar da digadigan mu akan gaskiya. Wannan abu da yake faruwa a wannan ƙasa na yadda aka shiga ruɗu akan addini, Allah ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana mafita. Alaikum anfusakum, kowa ya riƙe kansa, ku riƙe wucalbinku, ku yi ta wuridi, lazimin ku kar ku yi wasa da shi, wazifa kar ku yi wasa da shi, salati, istighfari wa manzo Allah, kowa ya ce kar ku yi wasa, kar ku yi wasa, kar ku yi wasa. Zamanin ya rikice, ya shiga duk yadda kuke tunani. In ba ku sani ba barin gaya muku, da albarkacin istighfarin ku ake ɗage masifa. Wallahi na rantse da Allah, da za a ajiye calbin a bar istighfarin da salatin annabi, kasan sai ta faka rikicewa. Da haka Allah ya yi muku babban ni'ima, ku ne idan da Allah, ku ne madubin da Allah yake duba a cikin bayi Tijjanawa.
Mahallu nazarillah.
Mahallu nazarillahi, ku ne mahallu nazarillahi. Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kar ayi wasa da ita. Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah. Allah ya mana gudumawa na shari'a. In Allah ya yarda an sa lecture da za mu yi wani lokaci kuma za mu sanar insha Allah. Alhamdulillah. Na'am.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Jama'a mu ce alhamdulillah. Allah ya saka ma Sheikh Abdul Fathi da alkhairi. Allah Ubangiji Yanda suka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun dai ji abin da Sheikh Abdul Fatih ya zuba mana, kun san kuma shi fiya-fiya ne. Shi ne fire for fire da yake faɗa ɗin. Shi ne fire for fire ɗin. To Allah ya sa, a'a, ba komai, ba komai. To. Sheikh Abdul Fatih shine fire for fire da ake faɗa ɗin, kuma mun riga mun san yanayinsa, kuma yanda ta zo a haka za a karɓa. Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun ji yanda ya zuba mana ilimi, ya zuba mana bayanai cikin hikima, kuma ya haska mana cewa babu wani adawa wai wanda adawa ne ake yi da zatin mutum ko da ƙungiyar mutum, babu wannan. Ana magana ne na fahimta, ana magana ne na hujja, ana magana ne na addini. Idan da kowa zai iyar ma fahimtansa ba tare da an ci mutuncin kowa ba, a bar mutane su yi alƙalanci su fahimta da kansu, har ga Allah da za a samu sauƙi cikin abubuwan da ake samu na wato rikice-rikice a cikin addini. Allah ya saka ma Sheikh Abdul Fatih da alheri. Akwai maganar da Sheikh Abdul Fatih yayi, to na san wani kila zai fahimci wannan maganan a ta wata fiska. To don haka zan maka istidraki kai wanda zaka fahimta ta wani fuska. Yayi bayani akan duk zawayanmu, duk zawayanmu babu zawiyan da zaka je ka samu wani ya kunna sigari yana sha a waje. Ya ce duk zawayanmu babu. Ya ce amma abun mamaki wasu zaka ga a gefen masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a gefen harami suna su'ul adabi na irin waɗannan abubuwan. To ba wai ana nufin a bisa yadda na fahimci maganar nasa kuma hakan yake ba, ana nufin cewa zawuyoyinmu sun fi wannan waje da ya fi ko'ina tsarki a duniya ba. Zawuyanmu bai kai ƙuran duk duniya, babu wani gurin da ya kai ƙuran da ya tashi a garin Madina in ba Madinan ba. Ana magana ne akan yanda wato muridan Shehu Tijjani suke ihtifazi da alfurman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A Madina kan sai dai zuciyarsu ma ya kekkece ya farfashe saboda soyayya, ba wai ma mutum ya je ya yi tunanin ya aikata wani abu wanda munkari ne wannan abun, ko haramun ne wannan abun, ko bai dace ba wannan abun. Amma Madinan manzan Allah ita ce gaba da ko ina a duniya. Madinan manzan Allah ita ce tafi ko ina falala a duniya, har Ka'aba bata kai Madina ba. Allah ya ƙara mana san manzan Allah. Sannan cikin bayanan Sheikh Abdul Fatih ya yi bayani akan yanda muridan Shehu Tijjani ya kamata su tsaya wajen kulawa da abin da aka raine su akai. Shehu Tijjani shine shugabanmu, malaminmu, jagoranmu, shehinmu, ƙuduwanmu. Walaysa lil muridi gairu zalwali ma'ar rasuli summa maulahu ali. Shehu Tijjani ba annabi mu ba ne da aka turo mana. Bayan manzon Allah ba wani annabi. Shehu Tijjani ba wani sabon shari'a ya zo da shi ba wanda yake kishiyantar shari'ar manzon Allah. Shehu Tijjani imami ne, malami ne daga cikin malamai. Kamar yadda mai bin Imamu Malik zai ce ni ɗan Malikiya ne, mai bin Imamu Shafi'i zai ce ni ɗan Shafi'iyya ne, mai bin Wahabiya zai ce ni ba Wahabiya ne saboda ya yarda da ma shi ba Wahabiya ne ala lisanihi.
Shi ba wahabiye ne.
Ai naqilul kufri laysa bi kafirin. Kai kake
Tura musu dai, tura musu.
an gane ko? To haka shi ma mai bin Shehu Tijjani da ya ce shi ba Tijjani ne, yana nufin Shehu Tijjani malaminsa ne, Shehu Tijjani imaminsa ne, ya shiga makarantar Shehu Tijjani, ya karɓi admission, ya ga dokoki da sharuɗan na cewa ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, kuma zai na kaza, zai na kaza, ya yi signing, ya mayar da form, ya karɓi admission, ya zamanto muridi. Wannan shine kawai, ba ana nufin wani sabon abu ba ne. Shi yasa idan ka shiga zaka ga iya abin da ake, abin da manzon Allah ya zo da shi. Istighfari, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Akwai ingantaccen ruwayan Abu Dawud da yake da wannan sigar na astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. La ilaha illallah, wannan kuma sanannen abu ne wanda har wanda yake musun ma ya yarda da la ilaha illallah ita ce tafi. Afdalu ma qultu wa ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah dakhala aljanna.
Sai kuma salatin annabi. Salatin annabi kuma babu mai musun salatin annabi. Wajibi ne ma salatin annabi a rayuwar mutum ko da sau ɗaya ne, amma mumini kullum cikin salatin manzon Allah yake. To kaga wannan ba abu ne sabo wanda za a ce wani bakon abu wanda dalilinsa zai zamanto laifi ba, sai dai ma dalilinsa ya zama ya ƙara ɗaukaka darajar mutum zuwa ga saduwa da Allah. Sai ok, to bari idan aka zo ƙarshe sai a amsa. To bari mu zo ƙarshe sai za a ba da dama ko mutum biyu sai su yi tambaya sai a amsa a tashi. Sannan na gaba ya yi bayani akan muhimmancin ilimi da kuma yanda za mu koma mu san ainihin magabatanmu akan me suke. Ya ja mana baitocin Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, talahul fatal ma'munu jaharan wa yaqzatan fada ba'da haza kullu qila wa qala, ko kamar yanda dai gashi nan Sheikh Abdul Fatih ya jawo mana baitoci na Sheikhul Islam da yake nuni zuwa ga riko da Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya yi mana ishara zuwa ga hatsarin masu aƙidan Qur'aniyun. Kuma wannan suna ma na Qur'aniyun ba ku dace da wannan sunan ba. In dai za ku na musanta maganan manzon Allah, wallahi ba ku dace da wannan sunan ba, ku canja suna. Saboda manzon Allah da kuke karanta Alƙur'aninsa, kuna karantawa ne kuna nuna cewa manzon Allah bai yi bayanin Ƙur'anin ba. Idan da akwai wani hadisin da ku kuka yarda da su daga manzon Allah, ku zo ku faɗa mana irin nau'o'in hadisan, ku ce a'a mu muna da hanyar tantance hadisi wanda muka yarda da shi. Amma babu yanda za a yi ka ce babu wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah, ko Bukhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, kai da iya hadisi da iya Qur'ani ka yarda, a lokaci guda kuma kai ka zo kana fassara mana a hadisi a harcenka da san ranka, kuma kana son a yi imani da abin da kai kake faɗa. Ina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Ba Allah ne ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ba? Abinda manzon Allah ya zo muku da shi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Wa adi'u Allah wa adi'u ar-rasula man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Allah ya ce a ji daga annabi, annabi yana faɗa, yana umarni, yana hani, yana da sira, yana da ɗabi'a, ya ce a yi masa biyayya. Kai kuma ka ce da iya ƙur'ani kai imani, kuma kana so yadda ka dafa addinin a ci addinin a haka, ka zo ka ce a'a ai wa yas'alunaka anil mahidi, ka kawo wani fassaran gatari. Waye ya maka wannan fassaran? Kai ɗin waye baka dama ka fassara shi da abin da ka fassara da shi ɗin? Kaga irin wannan wato kuskure ne ma, wato kiransu da ƙur'aniyuna ma wani abu ne mai nauyi, amma tunda haka suka ambaci kansu shikenan a babin zamantakewan zaman lafiya sai a ambace su da shi. Amma gaskiya manhajin alƙur'ani yana tafe ne tare da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su rabuwa. Annabi ya ce da alƙur'aninsa da sunnansa a tare suke tafiya. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abadan, kitaballahi wa itrati, a wani ruwayan kuma kitaballahi wa sunnati, lan tadillu ba'di, kitaballahi wa sunnati. Saboda haka don Allah waɗannan mutane da suke rikita kwakwalan al'umma, suke kawo rikita rikita cikin al'umma, su kamar yadda Sheikh Abdul Fatih ya faɗa, su iyar ma abin da suke so su iyar, amma kar su zagi malaman musulunci. Kuma ma ba ma zagi malaman musulunci ba ne abun bakin ciki. Manzon Allah ya faɗi magana, ka zo ka juya maganan, ka ɓata maganan, sannan kuma ka ƙaryata maganan. Ƙaryata manzon Allah zagin manzon Allah ne. Mu a gurinmu ba ku da maraba da waɗanda kuke cewa suna taɓa alfurman manzon Allah, saboda ku ɗin ma maganganun manzon Allah ne kuke jawo shi, ku ɓata ma'anansa, ku fassara, ku jawo addini, ku ɗabbaƙa shi akan son zuciyanku, ku nuna wa mutane. Yana da kyau wannan abubuwa da Sheikh Abdul Fatih ya faɗa mu ankara da su. Sannan kuma na ƙarshe cikin ta'alikin da zan masa shine bayanin da ya yi akan wato waɗanda su suke jawo waɗannan mutane suna daɗa ƙaimi cikin al'umma. Ka ɗibo abubuwa marasa lissafi na rashin imani da rashin tunani da rashin sanin girman manzan Allah, ka zo ka ƙaƙaba ka ce haka manzan Allah yake. Wannan dukka ba daidai ba ne. Ka zo ka yi tawili a yanda kake son ka yi tawili, in an zo gaban manzan Allah ka ce ba za ka yi tawili ba, za ka ɗauke shi a yanda ya zo.
Shi kansa wannan hadisi da Sheikh Abdul Fatih, hadisin nan, wannan fitinannen hadisi da ya fitina al'ummar musulmi na inna abi wa abaka finnar, wannan hadisi fa malamai sun masa kyakkyawan fassara, amma ba su taɓa ɗauko kyakkyawan fassara nan sun ɗaura shi domin su hange shi a matsayin haka ba. Su dai kawai a yanda ta zo a haka za a ɗauka. To kaga dole ana haifar da waɗannan abubuwa cikin amawa da cikin jahilai. Saboda haka kamar yadda Sheikh Abdul Fatih ya faɗa, mu dai muna nan akan abin da muka samu magabatanmu a kai. Muna nan akan ganin girman manzon Allah, ganin girman iyalan manzon Allah, ganin girman sahabban manzon Allah, ganin girman malaman musulunci, kara alfarman alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Mu ba 'yan ƙalaƙato ba ne, mu ba 'yan tasina ba ne, mu ba 'yan ƙur'aniyuna ba ne wanda suke kiran kansu ƙur'aniyun, mu ba 'yan shi'a ba ne, mu ba masu taɓa alfurman manzon Allah ba ne, ma'ana waɗanda suke kiran kansu wahabiya ko salafiya ba. Mu dai muna son mu zama ummatan wasatan, ummatan wasatan, kuma haka malamanmu suka bar mu akai. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya shirya mu, ya tabbatar da mu akan gaskiya. Kuma kamar yadda
Yi tambayan tukun da akwai
kamar yadda Sheikh Abdul Fatih ya faɗa, insha Allah muhadarat da suna zuwa akai akai bi iznillahi, ba tare da yankewa ba, duk juma'a insha Allah. Kafin juma'an ta zo da a sanar da cewa za a yi muhadara kaza, kafin juma'a ta zo za a sanar da cewa za a yi muhadara kaza. Akwai malam da ya ce yana da tambaya, to za a ji tambayan naka, waɗannan shehunai da su amsa. Amma lokaci yayi, za iya tambayan da za mu amsa iya zuwa nan da minti 6 ne an gama duk abin da za a yi. Ƙarfe 9:10 sai mu yi sallah, sai mu yi sallah. Bismillah.
To, damar tambaya na kan kamar irin ziyara da aka ce na waliyyi. Aka ce ba a zuwa ziyara na to me zan ce kenan tsakanin bambancin ziyarar haka kawai? Yana bambantuwa ne ta hanyar niyya ne ko kuma dai kawai ziyarar da ake yi?
To, Sheikh Abdul Fati cikin jawabinsa ya yi bayani akan muridan Shehu Tijjani. Daga cikin sharaɗi muridin Shehu Tijjani baya zuwa ziyara. Ziyaran nan kuma ba ana nufin ziyarar neman ilimi ba ne, ba ana nufin ziyarar sada zumunta ba ne, ba ana nufin ziyarar dan wani babban malami ne da ka wuce kawai ka gaisa da shi saboda yana da ilimi yana da ana nufin ziyara na ka je neman albarka na madadi. Kusan da albarkan da madadin, wato kusan madadin fassara shi da Hausa sai dai suna da taraduf. Madadi shine neman wato saduwanka ya ƙare ka cikin saduwa da manzon Allah da Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da Allah yake saukarwa na al'azwaq da al'ahwal da waridatul ahwal da makamantansu. Amma dai ina ganin zan mayar ma Sheikh Nasir inda bayanin da zai ƙara sai ya
Sai ka
Akwai wani tambaya, akwai wani tambaya.
ƙara, sai kuma ka amsa tambayar ɗayan tambayar da za a yi kawai.
Akwai shi wannan tambayar, bismillah ka amsa shi tambayar da yake yi cewa mutum yana malikiya zai yi Tijjaniya ko kuma ka gane, to shi ne.
Eh, bismillah.
Allah ya saka shi alfati da alkhairi. Ya saka wa Sheikh Junaid da alkhairi game da wannan taliki da ya yi game da karatun Sheikh Abdul Fati, kuma taliki ta fita fes. Shi dama dukkanin magana idan an faɗe shi to kwakwale biyu suke. Akwai wanda shi ya zo ne ya karɓi gaskiya, to shi yakan fahimta. Akwai wanda shi kuma ya buɗe kunne ne yana jiran ya samu wajen ɓata, shi duk gaskiyan da aka faɗa ɓata yake yi. Shi yasa zaka ga wani ya riƙe hadisin manzo Allah, amma da hadisin zai kai shi zuwa ya faɗi mummunan magana a ga janabin manzo Allah, kuma alhalin hadisin bai tare da shi. Wani ma ayan alqur'ani zai ɗauko ya karanta kuma ya fassara ta mummunan fahimta, kamar irin su ayoyin alqur'ani na wajadaka dallan fahada. Kaga ga irin su zaka gansu daban-daban daban. Allah ya tsare mu. A batun ƙarin haske game da tambayan nan na farko da na biyu, wanda yake tambaya na cewa menene bambancin ziyarar madadi da ziyara kuma wacce take ta sunna. Shi da ma ziyara kala biyu ne. Akwai ziyaran da mutum zai yi shi wanda yake kawai ziyara ce ta shari'a. Ka tashi ka je ka ziyarci abokinka, wannan ziyara ce ta shari'a. Ka tashi ka je ka ziyarci malaminka, ziyara ce wacce take duka shari'a ya halatta shi. Ka je ka ziyarci marar lafiya, duka yana da falalansa, har ma mutum zai samu aljanna. In mutum ya tashi ziyarta, manzo Allah ya ce a hadisi sahihi, Allah yana da wasu mala'iku da wakilta su. Idan mutum ya tashi zai ziyarci dan uwansa, mala'ikan dai na faɗin cewa ibta wa tabat mamshaka wa wajabat lakal janna.
Ka dace, ka samu aljanna dan ka ziyarci dan uwanka cikin Allah. Kuma ko da wannan din ba na Allah bane, amma ka ziyarce shi kai dan Allah. To amma ziyara na madadi, kamar yadda aka sani, shine ziyara na mutum ya nemi ƙari a cikin sairinsa na Allah, abin da ya shafi wurdansa da sairi na tafiya zuwa ga hadar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan a cikin tsarin ɗariƙan Shehu Tijjani babu shi. Shi ziyara asalin kankin kansa ba wajibi bane. Shi ziyara mustahabbi ne, abu ne wanda yake mustahabbi, bai zama wajibi ba. Amma idan mutum ya tashi yi shi, ya aiwatar da sunna. Amma kuma shi kuma ziyara na madadi, shi kuma babu shi a ɗariƙan Shehu Tijjani, sai ga muridin Shehu Tijjani, muƙaddamin Shehu Tijjani. Wannan shine abu na farko kenan. Amma kuma ziyara zuwa ga mutanen banza, shi ma akwai bambanci da ziyara zuwa ga mutumin kirki. Allah ya taimake mu. Sannan kuma amsa na ƙarshe wanda ina ga Shalfuti dai amsa insha Allah. Na'am. Eh, niyya ne, niyya da aiki. Eh, niyya da aiki.
Ai duk wani aiki da zaka ga ya zo, niyya ne kawai sai bambanci. Gani wannan shi ne insha Allah. Tambaya na ƙarshe na wannan bawan Allah da yayi, akwai malamin da ya tambaya yanzu mutum wai yana malikiya ko akaron kalla zai yi tijja.
'Yan Najeriya.
Eh, a wannan kana maganan garbu Ifriqiya ne. Dai sosai na fahimci tambayan kanto. Wai wanda baya malikiya zai iya yin ɗariƙan Tijjaniya? Ka san mu da yake nan muna garbu Ifriqiya, sai ya zama na cewan mazabar da ta zamanto mana ita ce take rinjayen kowane mazhaba a nan, za ka samu malikiya ne. Kamar yadda ka tafi a Sharqul Ausat, wajajen Larabawa, za ka samu mazhabar da take ra'iza a can kuma za ka samu mazhabar Shafi'iyya ne. Idan ka tafi irin su Masar, su sauran gurare, kamar ka tafi kuma yankin Alkhalij irin Saudiya, a Qatar, Al-Bahrain da sauransu, nan kuma za ka samu mazhaban Ahmad ibn Hanbal ne, Hanbaliya ne. In ka tafi irin su can wajen Mawara Annahar, kamar abin da ya shafi irin su misali Malaysia, Indonesia da ƙasashe masu tantan, Afghanistan, Pakistan, India, can kuma za ka samu Hanafiya ne suke. To a wanda ba malike ba zai iya yin Tijjaniya? Ƙwarai, suna nan da yawa ma, suna nan da yawa, suna nan da yawa za ka iya samu. Azu ina tsammanin Shaman Nasir ya kira ɗaya daga cikin malaman hadisi na duniya, Shi Muhammadu Hafiz al-Misri. Ina tsammanin Shi Muhammadu Hafiz, ban yi taƙiƙi ba, amma ina kyautata zaton ba maliki bane, ba Shafi'i ne. Da haka a dinga bambance wani abu da yake guda uku. Akwai bambanci tsakanin aƙida da mazhaba da ɗariƙa. An gane? Idan ka zo wajen aƙida, in ka ce aƙida, mu a aƙidan mu ash'ariyawa ne ko maturidiyawa. Jagororinmu su ne Abul Hasanul Ash'ari ko Abu Mansur al-Maturidi. Wannan madrasan aƙida kenan, ash'ariyawa ne. Sannan in ka zo wajen mazhaba, muna da mazhaban Hanafiya, Malikiya, a Shafi'iyya, Hanbaliya. A makarantar mazhaba na makarantar abin da ya shafi fiqihu, abin da ya shafi fiqhiyat na addini, malamin mu shine al-Imam Malik, wasu kuma malamin su al-Imam Shafi'i, wasu malamin su, amma duka kuma mun yarda da su fa, duk mun yarda da su, amma mu mun tafi akan tsarin madrasan Imam Malik. Sannan in ka shigo ɓangaren tasawuf, abin da ya shafi tasawuf, zaka ga gida-gida ne, kamar yadda maza ba gida-gida ne, a gida gida-gida ne. In ka zo ɓangaren tasawuf, zaka samu akwai ɗariƙar Rufa'iyya, Qadiriyya, Naqshbandiyya, Khalwatiyya, Tijjaniya. To waɗannan duk mun yarda da su, amma gidanmu shehin mu mai mana madadi Shehu Tijjani, Tijjaniya radiyallahu ta'ala anhu. Dan haka abu uku ne zaka iya samun: ba Shafi'e ba Tijjani, ba Malike ba Tijjani, ba Hanbale ba Tijjani, ba Hanafe ba Tijjani, ba Ash'ari ba Tijjani, ba Maturidiye ba Tijjani, duk zaka iya samu. Dan haka bambancin waɗancan makarantun ba su sa a ce misali ba sharaɗi ba ne, duk da shi Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu mazaban sa Malikiya ce, Malikiya ce. To amma kuma dama wannan ba wani abu bane ga wanda duk ya tashi a abin da ya shafi al-Maghrib al-Arabi da abin da ya shafi biladus Sudan. In ka tafi irin waɗannan guraren, in nace biladus Sudan ba ina nufin Sudan ta yau ba, a ina nufin baƙaƙen fata namu, abin da ya shafi biladus Tukurur. Yawa, to wanda ya karanta tarihi ya san wannan, abin da ya shafi irin su Chadi, Kamaru, Nigeria, Ghana, Gambia, waɗannan duka su ake kiransu da Biladu Sud. To waɗannan za ka samu mazhabar da take ra'ida ita ce Malikiya. Kuma anan ya kamata muna ta ƙoƙarin da a ce yanzu gwamnatinmu a ce suna kula da abubuwan da suka kun ga Maroko, kun san me yasa za ku je Maroko ku ga ba a samun, ko Algeria ku ga ba a samun irin rarrabuwan kai, functions na addini? Ba wani abu bane. Da suka zo sai suka ce aƙidun musulunci duka suna nan. Akwai aƙidun da aka yadda da su a cikin zaure, in ji na yin izala ko zauren ahalis sunna wal jama'a. Duk da mu ba ma su sun samu, amma mu mun cire su. Ai afuwa, an gane, a zaure da ahalis sunna wal jama'a. To akwai a wato aka duba ɓangaren aƙida, sai Morocco da Algeria sai suka ce to wani aƙida ne duniya ta yadda da ita? Wane ne ma imamu ahlus sunna wal jama'a? Aka ce Abu Hasan al-Ash'ari. Suka ce to mu yanzu a aƙidan mu ash'ariyawa ne. Duk wani wanda zai zo da wata aƙida, to ba laifi za ka yi yin aƙidan ka a zuciyanka, amma a hukumance ba za ka raba mana kan jama'a ba. Aƙidan mu ash'ariyawa ne, ka tsaya a nan. Don haka masallatan su ma yana ƙarƙashin su, dole ka yi kira akan wannan. Abu na biyu da suka duba mazabobi, suka ce Hanafiya gaskiya ne, Malikiya gaskiya ne, Hanbaliya gaskiya ne, Shafi'iyya gaskiya ne da sauransu. Amma wata mazhaba ce a ciki take da miza? Aka ce mazhaban Imamu Malik. Suka ce mun yarda da sauran mazhabobin, a hukumance mu Malikawa ne, kar ka zo mana da wani mazhaba ka raba mana kai. Sannan suka duba ɓangaren tasawufu, za ka samu to a nan Najeriya ma, a hukumar Najeriya, a hukumance abin da yake rubuce a constitution ɗin Najeriya, da mazhaban Malikiya muke aiki. Sai sa in ka tafi dukkan kotunan mu, in ka je za ka ga kotunan mu da me ake hukunci? Da mazhaban Malikiya. A hukumance, constitutionally, aqidan mu ash'ariyawa ne a Najeriya. Sai sa zaka ga duk makarantu in ka je, kamar abin da ya shafi haya Islam, ana karanta maka abin da ya shafi su Jawharatut Tauhid. Yawa yanzu ne suka shage ake nema aka maka wani wai Kitabut Tauhid. Eh, ka abokin shekaru ka riƙe wannan littafin, ka riƙe Jawharatut Tauhid. Dan haka ya kamata mutane su fahimci wannan. Allah ya sa mu dace, albarkar manzala sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana. Na'am.
Allah saka kai. Insha Allah nan shi ne ƙarshen zaman mu, amma muna ƙara kira game da abinda na san hankalin 'yan uwa duka ya kai shine yin riko da Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammad, ko mu ce kawai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babban lamba. Duba da irin abubuwan da muke gani ɗin nan, abubuwa ne wanda suke salbin imani. Muna fatan Allah ya sa kowa ya hankalta kai. Lalle muna kira ga dukkanin musamman 'yan tarika, kamar yadda kullum muke faɗi, ba san kowa da zagi ko cin mutuncin wani ba, balle mu ce a ci mutuncin wani. Amma muna kira ga kiyaye mudahana a irin wannan al'amar. Kar ka yarda ka ga lokacin da wani ya ɗauki hadisin Annabi yake jafa'i, ya ɗauki ma'anar maganar manzon Allah sallama da sunan wai yana raddi ma wanda aqidan ku ba ɗaya bane, yayi jafa'i mai kyau, kai kuma yaka ji daɗi har kana sharin kana yaban abin da ke yi domin wancan ya kuntata. To shi gaskiya duk abin da mutum yayi laifi laifi ne, ko ɗan uwanka ne ko wanda ba ɗan uwanka bane, makusancinka ko wanda ba makusancinka ba. So haka wannan yana da kyau dukkanin ƴan uwa su fahimta ba daidai bane yaɗa irin wannan ɓarnan da yake yi a shafukanmu ko kuma zuwa wajen tattaunawar mu ko majalisan mu ko sauraron irin wa'annan ɓarnan da yake a ɗauko hadisan manzon Allah sallama a juya musu ma'ana, a faɗi abin da ga dama. Kamar yadda naga an yi izgili wa ruwan Zamzam, manzon Allah ya ce ma'u Zamzam ma shuriba la, kawai aka ɗauko aka ce wai da ruwan Zamzam da miyan kuka, wani kalmomi makamantan wa'annan. Kuma ga wani ya yaɗa wai yana ganin cewa ai an yi ne dan a ɓata ma wasu wanda ni ma ina da saɓani da su. To mu ku fahimci wani abu ɗaya, ku kula da wani abu a cikin tsarin mu. Duk yadda muke da saɓani da kai ba zai sa kuma idan har aka zo ana yaƙanka akan rashin daidai mu fito mu ce rashin daidai ɗin daidai bane ba. Sai dai kawai muna da sharaɗi. Kamar yadda yanzu Wahabiyawa suna jayayya da su, mu muna jayayya da su, to mu muna yin namu ne akan namu, su suna yin nasu akan nasu. Wannan bayanin shine abin da yake hakika ne. Ba ma haɗa naku da namu. Misali mu yanzu ba za mu zo mu ce wai za a yi magana akan hadisi, kai ka zo ka kawo hadisi ka canza mata ma'ana, hadisin da mu in mun fahimci wannan a wannan aƙidan mu da mu ji kan mun bar musulunci. Ta yanzu dai wai ni ne itikadin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi wa iyaz billah.
In faɗi mummunan magana kansu, ni ina ga kamar na ba wa zuciyata buɗaɗɗiyar ƙofar da za ta yi ta kai ni har in fita musulunci. Domin itikadin ka wanda bai ceci iyayensa ba, kai ba unguwanku yake ba, ba gidanku ba, ba garinku ba, ba ƙabilanku ba, sannan kuma ba zamaninka ba ma.
Kiristoci ma sun faɗa.
A ka'ida in littafi ake rubuta kai bara a zo kanka ma za a ƙara tashi kiyama. To kuma sannan sai ka ce ga iyayensa wanda kuma duk duniya an yi ijma'i ba wani malami ko da malamin nan komin munin shi wanda ya taɓa ɗauko wani abu na ƙwayan zarrar laifi ya ce iyayen annabi sun yi, tarihi bai tabbatar da wannan ba. Ba a samu wa'inda tarihi ya wanke su tsaf da soso da sabulu ba irin iyayen annabi Muhammad.
Dama a wanke suke.
Amma duk da haka sai gashi wasu suna shawwaha su da munanan kalamai yadda za ka san zuciyar mutum akwai wani abu. To daga lokacin da ka yadda akwai wani fasto suna jayayya da wasu daga cikin ƴan uwa musulmi, sai ɗayansu ya mutu. Da ya mutu sai su wa'innan wa su suka dinga masha Allah ya mutu zai je wuta, ya mutu zai je wuta. Kan amma wannan Allah ya mujrimi. Kawai sai da ya tara mutane sun fi mutum 10,000. Sai ya ce wai ku yanzu kun yarda ai kuna damuwa dan wa'innan mutanen sun ce dan malamin pastor na wuta? Suka nuna sun damu, ya ce to ai sun faɗa wa iyayen annabinsu. Idan dai sun faɗa iyayen annabinsu to kuma me ya rage? Ku fahimci wannan kalma. Muna kira ga wanda suke ɗaukan hadisi su mata fassara gurɓatacciya. Kada girman kai ya kama ka. Ka ɗauko hadisi ka ce ka ga ƙwarƙwata, aka ce maka babu ƙwarƙwata a ciki. Sai kuma kai ka ja kai shi. Mabiyanka suna nan za su yi ta maimaita wannan kuskuren, kuma duk ran da suka maimaita akan ka laifi yake. Kuma dalilinka wanda yake jin girman annabi zai ji fa shi ma bai yarda da wannan hadisin ba. Alhalin hadisin bai magana akan wannan ba. Kuma wannan ka buɗe ƙofa ma wanda su kuma suke kawo hari wa hadisin ta wannan wajen da su su riki wannan fahimtar su ce to ai ga hadisin da ya ce annabi kaza, kai ka dance ban yarda ba. Sai su to ai shi muke yaka, ya zan yi to? Ina buƙatar na mai bayani. Sai fahimtar qur'aniyun fahimta ne wanda suka zo da shi wanda ba ta kan fahimta, ba ta kan tsarin addini. Sai da in karki wannan fahimtar, na farko ƴan uwa kalmar shahada babu a cikin tafiyarsu. Idan mutum ya zo da musulunta me zaka ce mishi? La ilaha illallah muhammadur rasulullah, ko? To su ba kalmar shahada dan babu shi a qur'ani. Sai dai ka ɗauko shahidallahu, kaga wani aya ne daban, ka sake ɗauko wakafa billahi shahidan muhammadur rasulullah. To da ka hada kuma ya zaka da yadda Allah kuma subhanahu wataala yake faɗin cewa kuna sassako aya ka ɗauko wani waje ka hada da wani waje, wani Allah ya hana shi. Sai ka dole fahimin ko a fahimtar manzon Allah. Kuma muna gaya musu da gaske, wallahi ba ma gaba da su, kuma ba ma faɗa da su, amma kuma ba mu tare da su, kuma ba mu yadda da abin da suke kai ba. Kuma idan aka ci gaba da kawo irin wa'innan shubahan da irin wannan usulubin, to tabbas za mu tanka musu kuma a ilmance, kuma da izinin Allah za su je ƙasa. Domin daga shubuhohi ne wa'inda wani ma ga jahilci ne ya kawo wannan shubahan, ba hankali a cikinsa, jahilci typical. Kaga mutum ya karanta alqur'ani yana ta ai Allah ya ce kaza a cikin sura kaza, mu koma kai uli ajnihatin masna wa salasa ba, wai a wannan ne ya gane a raka'a uku, raka'a huɗu, raka'a biyar. Allah ka duba.
To wa ya faɗa masa?
Eh, wa ya faɗa masa? Wa ya baka wannan hadisin? Ga ayan alqur'ani Allah ya ce maka fa idza farakta fansabu ila rabbika fargab, in kai da sallah kawai ka kafa wajen kar ka tashi. Wa ya ce ka dago? Ba haka Allah ya ce fasjud waqtarib, idan kai sujada ƙaramin ne ma a ƙasa danne sai ka nemo ayan da Allah ya ce warfa'u anis sujudi. Babu. Kakka kuskura kai sujada dan wannan ayoyin suna kanka, ka saba ma Allah. Abubuwan suna nan da yawa ƴan uwa, abu ne wanda in an bi a tafiyarsu wallahi za mu rushe ilimi gabaki ɗaya. Ilimi gaba ɗaya, Qur'ani ma za a rushe shi. Hanyar da Qur'ani ya zo ƴan uwa shine hanyar da hadisi ya zo. Yanda Qur'ani ya zo haka hadisi ya zo. Hadisi ya zo ne ta hannun malamai, Qur'ani ma ta hannun wa ya zo? Malamai. Idan ka ce ban yadda da komai ba sai littafin da Allah ya saukar, to dan Allah ku yi haƙuri. Sai aka samu wanda shi ma bai yi imani da Qur'ani da hadisi ba, sai ya ce maka shi ma wallahi haka ne, bai yadda da kowane littafi sai Alqur'ani, amma so ka masa Qur'anin Annabi. Da Allah da kai sai ka je ka ɗauko sai ka dace a wannan kai ba na manzo Allah ba ne, kai haƙuri.
Wannan na ga kamar an rubuta ma wane ne ya rubuta ko wannan ne rubutun annabi, zaka ce a ba rubutun annabi ba ne. Har a yi tashin kiyama babu Qur'anin manzo Allah, kaga ma ba a ma samu Qur'anin ba.
Kuma aka maka Allah Aya aya za a zo a ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim, waye ya bambance maka wai gaba ɗaya ma a rarraba ayoyi suke
Ba a ma samu ba. Wai ce
Shi aka
wannan wahaye saboda aya.
Wani a Makka kamance sauraron wani.
Jiya masa Jiya masa
Shi kuma abin da ya ce aka Allah ya ce da kace alhamdulillah sai kace alhamdulillah godiya, ya ce to wace ma godiya ne?
rabbil alamin,
Ya ce ya ga dama a ce a shar ne baka da wani dalilin da za a ce alhamdulillah Kace in yare ne, ya ce awa shi bai yadda ba, in ya ce maka annabi ne ya ce godiya ne, kawo gurin da annabi ya ce.
godiya ne.
Ka ji nan.
Haka dai abubuwan jahilcin haka haka dai yana
To shi kuma dan ya ce wai in ana karanta Qur'ani in kace alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce ka bata Qur'ani. Allah ya ce wa Qur'anin faraqnahu rabbil alamina, domin ga fataha. Haka yake karanta, ko ba ka ce alhamdulillah ba, alhamdulillahi rabbi al'alamina, domin wannan al'alamina din wai alif ne da fataha. Waye ya ce silent ne? Waye ce ka shafe Qur'ani? Wa Qur'anin faraqnahu ya dinga maimaita masa, wai dan kalaka ta dan Qur'ani ya suka suke jariya. Shi ɗayan yana cewa ma Qur'anin ma ana karanta ta ba daidai ba, wai ayan wa Qur'anin faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi ala muksin wa nazzalnahu tanzila, sai ce ai Allah ya ce faraqnahu, mun rarraba shi. Saka idan ka zo da karanta Fatiha da irin nasa ka ce bismi Allahi arrahmani arrahimi alhamdulillahi rabbi al'alamina arrahmani arrahimi maliki yaumi addini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina as-siratal mustaqima, ihdina as-siratal mustaqima. To wannan ne
ka gurin su babu wani ka'idar larabci.
Ba ka'idar larabci, hadisi ma ba da shi wani ka'idar larabci. Allah ya sauƙi. Ku fahimci wannan, mun dan shafa wannan abin, amma yaqinan gaskiya idan abu ya ci gaba da haka to za mu ci gaba da baku amsa, saboda ba yanda za a yi ku rushe littattafan hadisi ku yabi Shehu Tijjani, domin muna da kilif kilif na kun zagi Shehu Tijjani, amma wannan ba zai karɓu ba, domin har yau hatta su wa'incan wahabiyawa in mutum na so ya karɓu sai fara ce ɗan dariƙa mutanen kirki masu san annabi sallallahu alaihi duk duniya ta ce kai kaga wani bawan Allah mai adalci da ya samu suna sai ce wayan na yan bidan na jima da gane su anna ne, na jima. Shi yasa mu yanzu kowa muna gaya masa lakum dinukum. Idan kai dan shi'a ne kai shi'a ka da gaskiya muna son ka wallahi. Me yasa baka munafincin ba? Idan kai dan wahabiya ne ko salafiya kai abinka da gaskiya, mun fi gamsuwa da wanda zai mana lumbu-lumbu. Saka muna girmama kowa akan fahimtarsa matukan bai cutar da mu ko ya zage mu ba. Kuma dama haka musulunci take, kowa yana da daman ya faɗi abin da yake da shi da hurriya na ta'biri da kuma fikira da sauransu. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi, Sheikh Nasir, Sheikh Abu Fathi, Allah ya saka da alkhairi, kuma abin da muka yi Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya tsina.
Amin.
Allah ubangiji ya sake sada mu da alkhairi. Wanda ba su da alwala sai su yi alwala, sai ya kira mana sallah.
Astaghfirullah. Bismillah. Shine mai kiran Madina.